Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 25. Malama Laila kenan. Ashe zubar da aji ne don mace ta yi shakkar abin da ran mijinta zai soso. Ko kin manta abin da ta yi laifi ne babba? Ba tare da Laila ta dube shi ba ta ce, mazan ma suna suka tara. Ni in ni ce da wannan mijin na rantse ko zagi na yi sai na rama. Murya a shaƙe Fatima ta ɗaga mata hannu ta ce, ba na son cin fuska Laila. Dakta ya dube ta ya dubi Fatima ya ce, anya ko kin san Abdullahi da kyau? Laila ta yi tsaki kawai ta kawar da kai tana son maganar ta bi ruwa. Shi kuma dakta ya nace a yi ta ya ce, Laila, kin fi ƙanwar nan taki zafin kai. Ta amsa masa da cewa, ba ƙanwata ba ce, ƙawata ce. Dama abin da yake son sani kenan don kai wa
Dama abin da yake son sani kenan don kai wa Abdullahi rahoto, wanda ya tabbatar Laila ce ke zuga matarsa. Da haka ya sallame su da taimakon nurse suka kai Fatima ba a cikin hayyacinta take sosai ba, dukkan sambatunta na fargabar kar su tarar da Abdullahi a gida ne, tare da roƙon Allah kar ya sa ma kar ya san ta fita. Sai dai kash! Sai ga ta a zaune bayan sun shiga harabar gidan, ta ga motarsa. Numfashinta sama-sama ta dafa ƙirji ta ce, na shiga uku Laila ya dawo wallahi. Laila ta zuba mata ido cike da takaici. Kin fara kai ni bango wallahi. Wai rufe ki da duka zai yi ne? Iyakacin ya ce ki koma inda kika fito, ba shi kenan ba? Dawa ta yi nama. Fatima ta tare ta da cewa, zai iya dukan nawa ko ma abin da ya fi dukan. In koma inda na fito ɗin ne kuma na tabbatar ba zai faɗa ba. A kwafale Laila ta ce, wannan fargabar ta kori jirin da ke damunta. Bakin fal addu'ar su shige suruf ba tare da sun ci karo da Abdullahi ba. Ta taka da ƙafarta suka shiga cikin gidan. Abdullahi na tsaye ta taga yana kallon su har suka buɗe ɗakin Fatima suka shiga. Ya saki labule ya tafi gadi da sauri ya zauna lokacin da ya ji shi ma jiri na kwasarsa. Ya ma rasa irin matakin da zai ɗauka a kan Fatima bare Laila. Fiye da mintuna 10 yana zuba idon ganin fitowar Laila. Sai da ya ji ɓarin kicin ɗin Fatima ya san ƙila girki take mata. Zuwa wannan lokacin zuciyarsa ta rage tafasa. Ya shawarci kansa yin hukunci a natse, ba da fushi ko gaggawa ba. Har yanzu hankalin Fatima bai gama kwanciya ba. Ta sha tea a hankali idonta a ƙofa. Kunnenta a kan jiyo motsin buɗe tasa ƙofar. Can ta ji sallamar Hindatu lokacin da ta buɗe ƙofar ɗakin nasa ya fara juyewa. Hindatu na ta sababi da kakkausar murya. Duba agogon hannunki ƙarfe nawa? A ladabce ta fara in'ina, ka yi haƙuri wallahi go-slow ne ya riƙe ni, amma tun uku da kaɗan na fito. A zafafe ya ce mata, da ya riƙe ki ai sai ki ƙwace ki koma inda kika fito. Tunda na ce in dai an san za a wuce ƙarfe 4 a waje gara a tambayi kwana. Ta kuma kwaso wata magiyar, don Allah ka yi haƙuri Abu Turab. Ya kuma tarewa da bala'i, kin ga Hindatu kar ki ƙara faɗo min wata magana. Da haƙuri da rashin jin maganar tawa duk ki ci gaba da tanadar min su. Ai don in yi ta fama da su na zo duniyar. Ta yi shiru kanta a ƙasa. Ya kuma sauke huci ya ce, to ki sha kuruminki idan ma kin yi haka ne don ki ɓata min rai. To tare da naki kika haɗa wallahi. Nan da wata ɗaya da wasa kar in ji kin tambaye ni fita. Gaban Fatima ya ci gaba da dukan uku-uku ta yi kasake da tea a hannu. Laila kanta sai da ta ji abin a jikinta. Ta ce, Fatima wannan wani irin ɗan sababi ne? Hankalin Fatima kamar baya tare da ita ta ce, Laila rufo mana ƙofar nan kar ni ma ya zo ya sauke min nawa, wanda na tabbatar sai ya fi nata tsauri. Insha Allah ba zai shigo ba. Sai ga shi kuwa addu'arta ta karɓu. Don ficewa ya daga gidan sai tashin motarsa suka je. Fatima ta sauke ajiyar zuciya ƙila waƙalanci, wato ko dai Abdullahi bai san ta fita ba ko kuma cikin nata hukuncin kenan. Laila ta yi ta kwantar mata da hankali sannan suka yi sallama da zummar gobe za ta dawo ta duba ta kuma za ta taho mata da waya. Sai da barci ya fara fisgarta a nan falo ta ji bugun ƙofa. Ta duba agogo da sauri cikin bugun zuciya. Agogon ya nuna 9:30. Ta yi baccin rabin awa kenan domin ta ga tsinken agogon a kan 9 daidai saboda kasa kunnen shigowar Abdullahi bai shigo ba. Har baccin ya ɗauke ta. A tsorace take, don haka ba ta buɗe masa ba ta dawo falon ta zauna tana jiran ta sa ƙarasowarsa. Bai ko dubi inda take ba, fuskar nan tasa a murtuke ya dinga shiga da kayan masarufi sito ɗinta. Har ya gama ya dawo falon ya kwashe kayan tea ɗin da ta shiga da gwangwanayen lemon da suka sha ita da Laila, ya wuce da su kicin. Sannan ya dawo ba tare da ya dube ta ba ya ce, me za ki ci? Ta dube shi da kyau sai ta ji shakkarsa ta ƙara rufe ta. Tana in'ina ta ce, na sha tea, ya gamsar da ni. Ya mokaɗe leɓe idonsa a kan talabijin ya ce, kin yi wanka?
Girgiza kai kawai ta yi, amma da ta san ba lallai ya san ta yi ba, tunda ba kallonta yake ba. A hankali sai ta ce, "A'a." Kawai sai ya wuce ɗakin baccinta zuwa banɗakin ciki, ya tanadar mata ruwan wanka mai sauƙin ɗumi. Sannan ya kira ta daga cikin ɗakin ya kira ta da murya babu walwala, "Ki shigo ki yi wankan." Ya kamata a ce ta taya shi wannan ɗanyen kan nasa, amma ita ma sai ta ji a ranta gara ta lallaɓa shi tunda ta riga ta yi laifin. Laifin da ya sha faɗa mata hukuncinsa zai iya zama ba fallasa sirrinta ga kawu, wacce take jin gara mutuwa a kan haka. Ta miƙe da ƙyar ta shiga ɗakin a hankali saboda ciwon da dukkan gaɓoɓinta suke yi, babu ma abin da ya fi damunta irin yadda cikinta ya dame ta da watsal-watsal, sai ka ce akwai ɗan da ke mata bishara shi ba a cire shi ba. Ta same shi gaban diresin tebul yana feshe kayan baccinta da turare, daga nan ya fara ware mata bargon kan gadon yana rage fulalluka yadda dai za ta samu komai cikin sauƙi. Wannan kyautatawar tasa ce ta sa ta rashin ganin aibin fushinsa, har tausayinsa ya sa ta jin ƙwalla ta taru a idonta. Yacce take jan numfashi ya sa dole ya ɗan ɗora mata ido a fakaice. Ita ma tana satar kallonsa ta yi saurin ɗaure numfashin ta shige banɗakin, ko kayan jikinta ba ta rage ba. Har man wanke baki ta yi wankan ta gama cikin hawaye, don haka har ta same shi zaune kan stool cikin zurfin tunani. Cikin ɗarɗar ta wuce ta ɗauki kayan barcin, ta juya baya ta saka ba tare da ta nemi ko shafa mai ba. Ta haye gado ta ja bargo ta lumshe ido. Kamar daga sama ya jefo mata tambaya muryarsa a cushe. "Zan iya sanin inda kika je yau?" Ta ji numfashinta na neman sarƙewa saboda fargaba da neman amsar da za ta ba shi. Don haka suka kwashi lokaci yana jiran amsarta, har ya kuma cewa, "Wai ba ki ji ba ne ba?" Ruƙani ya sa ta tashi zaune ba tare da ta shirya ba. Tana duban sa kai tsaye ta ce, "Ni babu inda na je." Ya ƙara tara gira yana duban ta ya ce, "Ko? Amma na dawo ban tarar da ke ba, kuma ina cikin gidan nan kika shigo." Ta kawar da kai daga gare shi ta ce, "Gaskiya ba ni ba ce, don ko ƙofar ɗaki ban je ba." Ya sauke numfashi yana girmama ƙarfin halinta, ya kawar da kai cikin cije leɓe ya ja fasali sosai sannan, "Ya kike tsaye?" Ya dubi tsabar idonta ya ce, "Fatima, kar ki mayar da ni ɗan iska kin ji? Kar kuma ki taɓa tsammanin son ki ya yi min runtsewar idon da za ki ci kashi a kaina na zuba miki ido. Na ce dole ya zama da izinina, kuma dole hakan ce za ta kasance wallahi. Ban faɗa da zummar wasa ba. Shugabancina a kanki da matsayin aurenmu kamar sauran aure a Musulunci ba zai taɓa canza salo da ƙa'idoji ba, wai don ba kya so na ko ba kya son ki zauna da ni. Ni da nake shugaban da ƙwanjina nake motsi. Kamar yadda ba ki da ikon sakin kanki haka zalika ba ki da ikon canza matsayin biyayyarki gare ni zuwa yin komai na raɗin kanki. Na rantse miki, ba ki isa ba wallahi. Kin yi na farko kin yi na biyu, kuma kin yi na ƙarshe. Duk ranar da kika kuma saka ƙafa kika bar gidan nan sai na miki rashin mutuncin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. Kin fara fitinata wallahi, haƙurina ya fara taɓa bango a lamarinki. Na faɗa miki na kuma, har abada babu saki tsakanina da ke. Hakan kuma ba zai sa na lamunci abin da raina ba ya so a cikin lamarinki ba. Idan ma kin samu ɗan iska ki sanar wa Alhajin da kike zuwa wajensa, kuma idan kun ci amanata Allah ya saka min." Bai saurare ta ba sai ya fice ya bar ta baki buɗe kakkece saboda ƙuna. Ta yi kuka, ta yi kuka ba ta da mai rarrashinta har sai da zazzaɓi ya rufe ta, sannan ta koma ta inda ta ƙudundune tana faman makyarkyata. Ina ma daga haka ta zarce ta huta da wahalar wannan rayuwar da mutum na ba ya samun abin da yake so. Haka ta kwana tana makyarkyata ga dukkan jikinta yana ciwo, mararta ma ta ƙulle tana ciwo. Sai ta rasa inda za ta tsoma ranta. Allah-Allah take gari ya waye ta nemi ɗauki, don haka da ta yi sallar asuba ta dinga kasa kunnen shigowar Abdullahi har zuwa lokacin da zai shigo mata, amma bai shigo gidan ba sai da rana ta fito 7:30, wanda wannan lokacin ma ya gama shirin fita ofis. Yana shiga ɗakinsa Hindatu ta cin masa ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi, sannan ta miƙe a ladabce ta ce, "Abu Turab, wai duk fushin ne? Don Allah ka yi haƙuri." Ya girgiza kai da sauri da son ya yi murmushi ya ce, "Ya wuce wallahi." Ta ce, "Ban ga alamar hakan ba. Jiya fa ba ka yi barcin kirki ba. Ka fice sallar asuba ba ka shigo gidan ba sai yanzu. Ina ganin ka ka shigo babu walwala. Sai na ga me ya yi zafi." Ya share fuska yana kawar da kai ya ce, "Ba wannan matsalar ba ce, akwai abin da ke damuna. Ku saka ni cikin addu'a." Cikin tausayawa ta ce, "To Allah ya warware." Ya ce, "Amin. Yi min afuwa, na ga Fatima ba ta da lafiya.
Ta yi saurin gyaɗa kai tunda tana son ya huce ta ce, "Babu komai." Ya yi mata godiya ya juya ya fita. Ya same ta ƙudundune a gado tana ta faman kuka da makyarkyata. Ya ƙara ɗaure fuska don ya yi tsammanin kukan rikicin da ya yi mata jiya take, don haka ya yi mata banza ya fara abin da ya kai shi, wato gyaran ɗakin. Amma makyarkyatar da take ya sanya dole ya sanya mata ido. Murya a cushe ya ce, "Wai wannan kukan na jin daɗi ne ko na mene? Ni ya kamata na soka don ni kika cutar. Me ya sa kike son nuna ke aka cuta?" Ta girgiza kai cikin wahalalliyar murya ta ce, "Abdul, ba ni da lafiya, zan mutu wallahi." Da sauri ya yar da sallayar da ke hannunsa ya isa gabanta ya tura bargon ya ɗago a rikice ya ce, "Me yake damun ki?" Ta cije leɓe cikin tsartun hawaye tare da riƙe hannunsa da kyau ta ce, "Cikina Abdul, zazzaɓi, kaina." Ya yi saurin tattaro ta jikinsa yana rungumewa. Cikin nuna damuwa ya ce, "Ciki kuma Fatima, wanne irin ciwon ciki? Sannu ko mu je asibiti?" Da sauri ta girgiza kai tana ƙara jankane shi. "Ka yi min addu'a kawai, idan ya yi min sauƙi ina da magani zan sha." Ya ce, To shi kenan. Daidai ina ke miki ciwo a cikin?" A ruɗe ta ce masa, "Ko'ina Abdul." Ya ɗago ta ya yaye cikin yana kallo, hankalinsa ya rabu biyu da addu'ar da kuma kallon yadda cikin nata ke ta faman motsi. Alamar dai an ƙuntata shi. Suka kwashe lokaci mai tsawo a haka. Cikin ikon Allah sai ga sauƙi ya samu har ta yi barci a cinyarsa. Ya ƙara danƙe hannunta cikin nasa yana bin fuskarta da kallo. Ƙwalla ta fara cika masa ido. Lokaci ɗaya ta rame kamar wacce ta shekara a kwance. A haka ya share mintuna 20 ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ya so ya yi, don kar ya katse mata bacci, har sai da Hindatu ta faɗo masa a rai, sannan ya lalubo wayarsa a hankali ya kira ta. "Ki yi haƙuri Hindatu, muna cikin wata matsala ne, kar ki ji ni shiru." Duk da zuciyarta a jagule take sai ta daure ta ce, "Babu komai, ina fatan ba jikin ba ne." Ya ce, "Shi ne wallahi." Cikin bayyana damuwa ta ce, "Ayya, Allah ya kawo sauƙi. Ko in zo akwai abin da zan iya taimakawa?" Da sauri ya ce da ita, "Yauwa, da na gode miki kuwa." Ta sauke waya da sauri ta zura takalmi ta nufi ɗakin Fatima. Ita kanta Hindatu kallo ɗaya ta yi wa Fatima ta san lallai tana cin jiki. Cikin bayyana damuwa ta ce, "Subhanallahi, me yake damunta haka?" Ya ɗan muskuta a hankali yana gyara mata kwanciyar don ya ji daɗin zama ya ce, "Daga zazzaɓi ya koma ciwon ciki. Da kin ganta a ɗazu sai kin mata hawaye." Hindatu ta ce masa, "Gaskiya dubi yadda lokaci ɗaya ta rame. Wannan ai sai ku tafi asibiti. Da me zan taimaka maka?" Ya ce, "Da ruwan zafi a flas, wanda za ta sha tea, sai ki ɗan gyara mata kicin ki wanke mata kwanuka. Idan har kin gama ba ta farka ba sai ki zo ki ɗan haɗa mata ruwan wanka sai na tashe ta." Hindatu har zuciyarta ta ce, "To babu laifi." Da sauri kuma ta fice kicin ɗin ta yi aikin da aka sa ta. Har ta gama ta je ta haɗa mata ruwan wanka sannan ta sanar masa tare da cewa yanzu haka ba ta yi baccin dare ba shi ya sa yanzu take fanshewa. Ya ce, "Ni ma na yi tunanin haka." Ta ce, "Yanzu haka za ka tashe ta?" Ya amsa mata da cewa, "Eh, ya zama dole, gara ta tashi ta sha magani." Ya sunkuya ya fara hura mata kunne ta motsa a hankali tare da salati tana dafe ciki. Ya ɗago ta a hankali suna yi mata sannu shi da Hindatu. Muryar Hindatu ta sa ta buɗe ido da sauri tana bin ta da kallo. Ta sauke ido a kansa da tambayoyi a ido iri-iri. Ya kasa amsa mata sai ta ja jiki a hankali ta janyo filo ta kwanta. Ya sauke ƙafafuwansa yana cewa, "Ki tashi ki yi wanka ki samu ki karya ki sha magani." Ta girgiza kai a sanyaye ta ce, "Ba zan iya ba, sai na taya ki." Ta tari numfashinta da fatar hakan, amma sai ta yi mursisi ta ƙara jan bargo tana cewa, "Abdul, bar wankan nan don Allah." Cikin tausayawa ya ce, "An bar shi, sai ki wanke baki ki ɗan kurɓa tea don ki samu ki sha magani." Ba ta tanka ba. Ya tashi ya kawo mata ta sa da brush ya taimake ta ta tashi. Hindatu ta ɗago tasan ta zuba mata ruwa a brush ɗin ta miƙa mata. Tana mata sannu shi kuma ya tsaya haɗa mata tea ɗin. Da kansa ya dinga bata da cokali tana sha tana faman riƙe ciki saboda karta da yake mata. Har ma shan ya gagare ta. Dole ta koma ta kwanta tana juyi. Babu shiri Abdullahi ya fice waje ya kira likita a wayarsa cikin tashin hankali ya ce, "Dakta, akwai matsala fa. Ciwon ciki ya matsa mata matuƙa. Ya kamata ka zo ka taimaka ko kuma mu zo." Dakta ya tausaya sannan ya ce, "Hakan za ta iya faruwa. A cikin magungunan da na bata har da na wannan matsalar, mai yiwuwa ba ta yi amfani da su ba ne. Ka bincike su, amma idan ya ƙi tsayawa nan da yamma sai ku zo." Ya yi wa dakta godiya sannan ya koma ɗakin da sauri ya ce mata, "Ina magungunan?" Da ƙyar ta amsa masa, "Suna falo." Ya fita da sauri. Hindatu kuma ta buɗe ƙaramin firij ɗin da ke kusa da ita ta ɗauko ruwa. Tun ma kafin ya ƙaraso ta zuba a tambulan tana jiransa. Suka ba ta ta sha ta yi mata sannu. Can ciwo ya dawo sabo. Hankalinsu gaba ɗaya sai da ya tashi. Haka suka yi ta fama.
Abdullahi na faman yi mata addu'a. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.